Najeriya tana cikin wani hali tun daga jamhuriya ta 1999. Najeriya take ganin fuskokin da aka sani suka mamaye ko'ina, yayin da kyakkyawar fatan 'yan Najeriya yake ƙara rushewa.
Ɓangaren ababen more rayuwa, a yau mun zama koma baya.
Bukatun 'yan Najeriya da kyawawan mafarkinsu akan ci gaban ƙasa su ma sun zama koma baya.
Farashin kaya suna daɗa hauhawa, ayyuka suna lalacewa.
Rashin tsaro yana ƙara ta'azzara.
Ɓangaren ilimi, an gaza samun mafita.
Duk abin da muke yi, ƙoƙarin tsira kawai muke nema.
Mun ga izina daga mulkin da ya shuɗe da wanda muke ciki a yanzu.
Makirce-makirce da sauya sheƙa daga wannan jam'iyyar zuwa wannan a kakar zaɓe.
Suna yi ne don kwaɗayin mulki
da buƙatar kansu, ba tamu ba.
Ina mafita?
Ina mafita?
Ina mafita?
Ina mafita?
Ina mafita?
Jam'iyyar PDP
na da shirin farfaɗo da tattalin arzikin
da samar da ingantaccen ilimi ga 'yan ƙasa ta Najeriya.
A yau muradin 'yan Najeriya a mai da mu baya.
Idan muka yi duba a baya,
A lokacin mulkin jam'iyyar PDP,
farashin man fetur yana naira 87.
A yanzu kuma farashin man fetur ya haura naira 900. Haka dala a wancan lokacin tana naira 160. A yanzu kuwa ta haura naira 1,500.
Babu abin da farashin bai ninka fiye da su 10 ba. Ku daina yadda ana yawo da hankulan.
Gara ku manta, irin wannan haɗakar aka yi a baya.
Aka jefa ƙasar a cikin mummunan hali.
Irin ta ce dai ake shirin yi a yanzu.
Idan kuwa haka ne, PDP
Babu tantama. ita ce amsa, ma'ana nasarar gobenmu.
Lokaci yayi da za mu canja tunani domin samun sauyi na gaskiya.
Mu zaɓi wanda suke a shirye domin su yaƙi domin mu.
Wannan sako ne
daga ɗaukacin al'ummar Najeriya.